Ga labaran yadda muka same su, musoma da tarayyar Najeriya, inda majalisar wakilai ta mayar da martani kan zargin karɓar wasu kuɗaɗe da ake yi mata domin amincewa da ayyana dokar ta ɓace a jihar Rivers da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi. Majalisar ta ce ba a ba wani mamban ta wasu kuɗaɗe ba da ake danganta da na cin hanci kwatankwacin dala 5,000 kowannensu don amincewa da dokar ta ɓace a jihar ta Rivers. Mataimakin kakakin majalisar Philip Agbese ne ya bayyana haka a lokacin da yake zantawa da manema labarai Abuja a jiya Asabar. Mataimakin kakakin majalisar, wanda ke wakiltar mazaɓar Ado Obadigbo Okpokwu na jihar Benue, bai bayyana wanda ya yi wannan zargi ba. Alamu na nuna cewa ya kakkausar suka ne kan wani labari na musamman da wani shafin yanar gizo mai bayar da labarai a ƙasar ya yi a ranar Alhamis inda ta gabata cewa sanatoci sun samu tsakaninsu dala 5,000 zuwa dala 10,000 kowannensu don amincewa da dokar ta ɓace a jihar Rivers. Tsohon shugaban Najeriya Goodluck Ebele Jonathan ya bayyana takaicinsa ganin ta yadda ake tafiyar da mulki a ƙasar. Ya bayyana yadda ake amfani da madafin iko a dukkanin sassan gwamnati, yana mai jaddada cewa yanke shawara kan harkokin mulki na da sakamako mai yawa. Ya yi jawabi ne yana furta waɗannan kalamai ne a taron shekara-shekara na gidauniyar Haske Samutari Satumari kenan da aka yi a Abuja, wanda ya mayar da hankali kan inganta ci gaban al'umma ta hanyar bambance-bambance da daidaito da kuma haɗa kai. Jonathan ya soki abin da manyan 'yan siyasa ke yi, inda ya bayyana cewa hukunce-hukunce da ɓangaren zartasawa na majalisar dokoki da kuma na shari'a suke yankewa yana kawo cikas ga tafiyar da shugabanci a ƙasa. Babu wani ɗan kasuwa ko kuma ƙasashe da za su amincewa su zubo kuɗaɗensu zuwa Najeriya ganin ta yadda ake tafiyar da shari'a ba bisa adalci ba. A jiya Asabar, rahotanni da ƙasar Mali na nuni cewa wasu jagorori na 'yan ƙungiyar da ke ɗauke da makamai da ke kawance da gwamnatin ƙasar sun rasa rayukansu bayan da motar su da suke cikin ta taka nakiya a yankin arewa maso gabacin ƙasar. Mutanen biyu da abin ya shafa na ƙungiyar Movement of Salvation of Azawad mai ra'ayin siyasa da ke arewacin ƙasar, kamar yadda ƙungiyar a cikin wata sanarwa ta sanar. Sun game da ajalinsu ne a kusa da garin Indeliman akan gadar Ansongo Menaka. Ƙungiyar mai ra'ayin siyasa ta arewacin Mali tana sake jaddada aniyarta na kasancewa da sojojin Mali don tabbatar da kare al'ummomi da kuma dukiyoyinsu. Azawad da yanki ne da masu fafutukar 'yancin kai a arewacin Mali ke ikirarin neman ɓallewarsa daga gwamnati. Labaran da zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. A ranar Juma'a da ta gabata ne rundunar sojan ƙasar Habasha ta sanar da cewa dakaranta sun kashe mayaƙan ƙungiyar Fano sama da 300 a faɗan da aka kwashe kwanaki 2 ana yi a arewacin yankin Amhara, yayin da ake fargabar barkewar wani sabon yaƙi a wannan yankin. Mayaƙan Fano sun fafata tare da sojojin Eritrea a yaƙin basasa na tsawon shekaru 2, wanda ya rikide zuwa birnin Addis Ababa da ƙungiyar 'yan tawayen Tigray da ke iko da yankin Tigray na arewacin ƙasar. Tsoron barkewar sabon yaƙi ya kunno kai a 'yan makonnin da suka gabata bayan da rahotanni suka ce Eritrea ta ba da umarnin gudanar da ayyukan soja a faɗin ƙasar, sannan Habasha ta tura dakaru zuwa kan iyakarta. Dubban mutane ne da ba su da agajin ceton rai a gabacin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ke rayuwa cikin tsanani saboda tsammanin giɓin kuɗaɗe, kamar yadda hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanar. Ejim Biyum na hukumar kula da 'yan gudun hijira ta hukumar da ke kula a sashen ya shaida manema labarai ranar Juma'a a birnin Geneva cewa mahimman giɓin kuɗaɗe na kawo cikas ga ayyukan jin kai a gabacin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da ma wajenta, lamarin da ya bar dubban mutane ba tare da taimakon ceton rai ba yankin da ake dab da fuskantar bala'i. Dubban ɗaruruwan mutane ne yanzu haka ke rayuwa ƙarƙashin wani tsari da bai dace ba kuma suka rasa matsugunansu, yayin da fiye da mutane 100,000 suka tsere daga yankin. Shugaban ƙasar Algeria Abdulmajid Tebboune a yammacin jiya Asabar yana mai cewa a halin da ake ciki an kama hanyar lalubo hanyoyin warware takaddama tsakanin ƙasarsa Algeria da Faransa. Faransa wacce ta yi wa Algeria mulkin mallaka. Shugaba Tebboune da babban murya yana mai jaddada cewa an samu wani lokaci na rashin fahimtar juna. To sai dai yanzu ministoci na nan suna iyakacin ƙoƙarinsu na ganin an kawo ƙarshen wannan takaddama. A ƙarshe shugaban na Algeria ya ƙara da cewa muna fuskantar ƙasashe biyu masu cin gashin kansu masu ƙarfi da Turai da Afirka.
Kuma muna da shugabanni biyu waɗanda suke aiki tare. Dangantaka da ke tsakanin ƙasashen biyu ta yi tsami ne bayan da shugaba Macron ya sanar a watan Yulin shekarar 2024 goyon bayansa ga wani yanki na Polisario. A Faransa, a jiya Asabar dubban dubatar mutane ne suka gudanar da zanga-zanga a wasu biranen ƙasar, zanga-zangar nuna damuwa da kuma adawa da wariyar launin fata da ƙaruwar masu tsatsauran ra'ayi da nuna adawa ga manufofin gwamnati na Donald Trump. Daga cikin masu zanga-zangar wasu na ɗauke da tutocin Falastinu. A wannan gangami an fuskanci taho gama da 'yan sanda a birnin Paris. An gudanar da gangamin ne a daidai lokacin da siyasar Faransa ta samu sauyi, inda gwamnati ta yi alƙawarin tsaurara manufofin shige da fice da kuma kiyaye iyakokin ƙasar.
Mana kai.
Iyayenmu sun ce idan ana zargin ka da maitanci, to ba za ka je kasuwa ka je ka sayi torchlight ba. Domin idan ka sayi torchlight ka zo da shi kuma ka haska da dare, to lalle ka fara maitanci ne kenan. An daɗe ana zargin shugaban kasa da cewa abubuwan da yake faruwa a Rivers wanda aka yi taron dangi wa shi gwamna, shi shugaban kasa ya kau da ido, ya bar dan fadansa minista na Abuja yana cin karensa ba babbaka. Sai ga shi ya waye gari ya ayana doka ta ɓaci. A ƙarƙashin tsarin mulki sashi ta 305 daga 1 zuwa 5 ya ba shugaban ƙasa na Najeriya iko ya ayana doka ta ɓaci a bisa ga waɗansu sharadu. In akwai tarzoma ko akwai yunkurin tarzoma wanda zai kawo a rasa rayuka, shugaban ƙasa na iya ayana doka ta ɓaci. In akwai barazana ga lafiya ko saboda wata cuta da za ta shiga cikin al'umma, ta shiga al'umma kamar aloba, yana iya ayana. Idan kuma an kawo wa Najeriya hari da yaƙi daga kasan waje, yana iya ayana ta doka ta ɓaci.
Ashe ana iya cewa matakin shugaban ƙasar kamar ya dace kenan, tunda an samu rikici a jihar Rivers tsakanin gwamna da 'yan majalisu, daga bisani an samu fasa bututun mai wanda Najeriya da shi ta dogara wajen samun kuɗaɗen shiga.
Eh, wannan duk da haka ba da alamunce karan saye wanda shi shugaban ƙasa ya yi wa tsarin mulki ba. Domin ba shi da iko a ƙarƙashin tsarin mulkinmu ya dakatar da demokradiyya, ya dakatar da majalisa ko ya dakatar da gwamna. Hanyoyi wanda za a cire gwamna yana bayanai a sashi na da zai 88. Hanyoyi wanda za a iya a cire ɗan majalisa, shi ma tsarin mulki ta yi bayani. Saboda haka ba shi da wani iko ya dakatar ko ya dakatar da gwamna. Ko da ana tashin kiyama ne a wannan jiha, abin da zai yi shine zai aya na doka ta ɓaci, ya kawo sojoji da jami'an tsaro a kwantar da shi.
Kana nufin dakatar da gwamna da 'yan majalisu shine saba dokar da shugaban ƙasa ya yi?
Kafa doka ta ɓaci ya yi daidai, amma dakatar da gwamna da 'yan majalisa ya wuce gona da iri, ya yi wa tsarin mulki karan tsaye, wannan ba bakiri ne wanda kuma hatsari ne ga demokradiyya.
To la'akari da irin takun saƙar da aka daɗe ana yi tsakanin gwamna Fubara da kuma ministan Abuja Nyesom Wike, wasu na cewa matakin shugaban ƙasa tamkar goya Wike baya ne.
Shi wannan shugaban kasa babu kunya, ya fita karara ya goye bayan gwamna Wike, kuma ya fake da waɗansu rahoto na asiri wanda ya bai bayana shi ba kuma ba mu gamsu da shi ba. Idan dai saboda yanayin tabarbarewan yanayin tsaro ne a jihar Rivers ya kafa doka ta ɓaci, menene ya hana shi kafa doka ta ɓaci a jihar Sokoto wanda aka kama sarki, yan bindiga sun azabtar da shi kwana 21 kafin sun kashe shi? Da ya fi muni fiye da wannan, ya bai aya na doka ta ɓaci ba? Menene yana shi aya na doka ta ɓaci a jihohin Katsina, a jihohin Zamfara, a jihohin Niger, a jihohin Kaduna da kuma kasan Inyamurai wanda doka da oda an riga an yi mata karan saye? A jihohin Arewa yan bindiga suna zuwa gidaje su kore kauye gaba ɗaya, ko a kwanan nan sun kore kauye a jihar Zamfara gaba ɗaya, sun ƙone wurin, suna fyaɗe da mata, ya da yaya na doka ta ɓaci ba? Amma saboda ɗan shi zai ji kunya, ana so a kunyatar da shi, kuma yana so ya rufe masa asiri, Ya zo yanzu ya yi bi ta hanyar bayan fage, yana nema ya fake da tsarin mulki ya aikata barna. Wannan ba daidai ba ne. In ma yana so ya ladabtar da yayansa guda biyu da suke fada, menene ya sa ya kore Fubara kuma ya bar Wike? Yaran shi ne guda biyu suna fada. Wato kenan Wike dan amarya ne, saboda haka ana jin daɗi da uwarsa. Fubara kuma maman shi yar kasan waje ne, saboda haka bai da kawune a nan kusa ba, shine aka mishi wulakanci. Wannan shi da yayin maganan.
Kuna ganin Fubara na iya samun nasara a kotun koli idan ya nemi fassara akan dokokin ƙasa da kuma hukunce-hukuncen baya da kotun ta gabatar?
Akwai rigima yanzu tsakanin jihar Rivers da gwamnatin tarayya. To kotun da a ƙarƙashin tsarin mulki tana da iko ta saurare shari'a shine kotun koli. Kuma inda ake rigiman fasara ne na iko a ƙarƙashin tsarin mulki da hukuncin da kotun koli ta yi. To saboda haka idan ya ruga, ai kotun koli ba za ta yi an mai lashe ba, tunda yake shari'u guda uku ta yi. Saboda haka a bisa ga tsarin shari'a dole idan dai za ta warware, to ba za ta iya warware shari'un nan guda uku duka ba, domin zai zama wani abu ne daban. Saboda haka ina da tabbas kotun koli za ta kare mutuncin Najeriya da kuma demokradiyya, zai samu hukunci.
To, na farko dai sai an kalli abun ta huskoki daban-daban. Fuska ta farko shine yadda aka yi declaration na shi a dokar ta ɓaci a jihar Rivers. Ya kamata a ce kafin a ce an yi wannan, to su 'yan majalisa a tura musu su amince da shi. Amma tun da dama gaugawa ake so ake a yi abun don a kassara jam'iyyar PDP, sai aka ɗauki matakin yadda aka ɗauke shi. A ce maka an kori gwamna, an kori mataimakin gwamna, an kori 'yan majalisa. To wannan abun da muke ce ma window dressing ne. Domin inda za a yi adalci, of course shi declaration na dokar ta ɓaci a jiha a shugaban ƙasa na iya yi in ya bi ƙa'idoji. Amma sai a dubi dalilin da ya sanya aka samu matsalar da ta jawo ita aka yi declaration din. Idan da za a yi adalci, ai an san cewa dukkan matsalar da aka samu a Rivers State an same ta ne tsakanin gwamna Rivers State da kuma ministan FCT Abuja. In adalci aka nemi a yi, to sai a taka ma shi gwamna burki da 'yan majalisa da shi ministan Abuja. A yanzu ya gwada cewa abin da yake faruwa ba wai Rivers aka damu da ita ba. A'a, gwamna Wike shi aka daɗamawa, shi aka yi abin da yake so.
To amma majalisar dokoki ta tarayya ta amince da shirin ba tare da hamayya ba. Baka ganin gamsuwa ce ta sanya su goyon bayan shugaban ƙasar?
In ka taho ga majalisar tarayya, dama me kake tsammanin za a yi? Majalisa ce wadda a tuntuni Tinubu ya ce maku, Akpabio ya ce maku duk abun da Tinubu ya kawo zai wuce. Shi approval na state of emergency, idan da da gaske ake yi, ya zama sensitive na da bai kamata a ce an yanke hukunci da muryan mutane ba. A'a, kamata ya abun da ake ce ma division. A ga yaya za abin da scaling through. Amma wannan abun na cewa an yi amfani da abun da ake ce voice vote, wannan wulakanci ne aka yi ma 'yan Najeriya, wulakanci ne aka yi ma dimokuraɗiyya, sa'annan wulakanci ne aka yi ma dukkan system ɗin siyasa. Wannan shine.
A baya can mun tattauna da kai akan rikicin PDP a jihar Rivers da rawar da tsohon gwamna Wike ke takawa wajen yi wa PDP zagon ƙasa.
Wato, Ibrahim, ba mu ɗauki abun zai kai ga wannan matsayin ba. Abun da muka ɗauka demokuraɗiyya ake yi, demokuraɗiyya mai tsafta. Mun ɗauka cewa dangantakar da ta ɓaci tsakanin Wike da Fubara, mun ɗauka dangantaka ce wadda za a gyara ta a siyasance. To abin da muka yi tunani shine duk da ka sani na sani duk ɗan Najeriya ya sani cewa shi Wike kullun tsiyan nasara in za ta gida ne. Kullum abin da Wike ke so shine a yi shari'a ta kai Supreme Court. Ɗan kai Supreme Court, Wike zai nasara. Wannan an san haka. To amma abin da muka ɗauka, shugaban ƙasa da ya fara sa baki a cikin wannan matsala ta Rivers, ya kamata a ce ya ci gaba har sai an samu sasanci tsakanin 'yan majalisar nan da shi gwamna.
Amma tun da dama shi shugaban ƙasa ya yi sa Wike ne a matsayin wanda ke mai dirty job, wato irin duk aikin da yake ɓatacce, to shugaban ƙasa ya sa Wike mashi. Amma an kawo layin da wuce shi hadari ne ƙasai. Allah sauƙi.
Me kake nufi da haka?
Abin da nake nufi shine a kowa ya san abin da ke akwai a Niger Delta. Kowa ya san abin da ke akwai. An ga yadda aka yi suka jawo mana waccan rigima ta farko, Allah ya taimake mu aka zo aka sasanta ta. Idan yanzu an takale su kuma irin wannan takale, tunda yan ka lura ai Fubara na da goyon bayan mutanen jiha tai. To aka aikata wannan gare shi, menene matsayin jihar wanda ba zai shahi ƙasar ba? Shi ne tuma Allah sauƙi. Saboda idan yanzu misali, yanzu ne an misali Wike ya zo ya ce Ijau su waye su, to yanzu sun gwada cewa sun hito hili har an ce an fara fasa bututun mai. To a takaman Najeriya menene aiman nan? Daga inda ya kasance mutanen nan sun tada hankali, ya kasance ba a ɗaukan mai yadda ake ɗaukar shi a da, to mun samu matsala a ƙasai.
To baya ga Rivers, yanzu haka an fara nuna yatsa ga jihohin Osun da kuma Kano. Kamar wane irin haɗari ɗaukar irin waɗannan matakai ka iya yi wa demokradiyya a Najeriya?
Ya ai duk halin da ake ciki a ƙasar nan, in dai demokradiyya ce ake magana, ai matakan da aka taho da su matakai ne waɗanda ba demokradiyya cikinsu, za a mai da Najeriya a jam'iyya ɗaya. Saboda haka kuma abin da nake so a gane shine kullum a yi tunani wane ne Tinubu. Bannan da aka yi a misali kamar yanzu mu da muke PDP da sauran jam'iyyu an suke adawa. Ana cewa za a zo a coalition. A coalition domin a zo a gaya za a taɓa Tinubu. Coalition ɗin nan Tinubu na cikin waɗanda ko kuma shine na farko wanda ya zo aka yi coalition, aka yi APC, aka yi PDP. Yanzu ke shugaban ƙasa. Saboda haka abin da Tinubu ke nuhi da sauran mutane mukarraban shi su ne suna nuhin cewa a zo a mai da jam'iyya Najeriya jam'iyya ɗaya, ƙasa ɗaya, jam'iyya ɗaya, ba mai iya magana. In ka taɓa Osun PDP ce, in ka taɓa Kano NNPP ce, me yasa ba a taɓa APC? Ko su ba su laifi? Saboda haka wannan abun da ake so a yi nuna yatsa da ake so a yi masu jihohi, to ana yin shi ne domin wato kamar yanzu a Rivers ne an tauna tsakuwa ne don aika tsoro.